95% duka sun zo ba makamansu ne. To ina makamai yake? Yana jejin ne. Ni kam har ga Allah wallahi yanzu a hakan nan kam gwara mun jeji.
Saranan da muka yi muka dawo, muna so kasa mu ya samu lafiya, muna so duniyar mu yayi lafiya kalau, amma ba tsoro ne ya kawo mu ba.
Muddin mu ba cika mana alkawari ba, abun ba zai daɗi ba. Mu muna so mu zanna lafiya ne a kasan gaba ɗaya.
Yanzu haka ni da nake magana da bakina, akwai shugabannin da nake magana da su a waya, muna magana da su. In masu turakin suna ji, muna magana da su akan suna cewa kuma gashi yanda aka riƙe ku ba, ba kula da ku ba. Aka ce gwamna zai baku gida, zai baku mota, zai baku jarin kasuwa, har yanzu ba mu ga komai ba.
Wallahi ni kam ba zan boya kowa ba, har ga Allah ni gwara mun jeji ma yanzu inda ina. Sunana Modu M ne, farkon mutumin wanda sun yarjejeniya da gwamnati ya yi saranda. Kuma yadda muka yi magana da su ba haka ba ne. Na ce musu eh, insha Allah in har ni na fita na je na zanna lafiya kam sauran duka za su dawo. Sun ce ba za su taba mu ba, ba za su kai mu Giwa Barrack ba, ba za su kai mu Gombe ba, ba za su samu hannun soja ba. Akwai inda gwamna ya tana da mana na musamman za a je a aje mu a wajen. Alhamdulillah da mun zo kuma sun kai mu Shokari suka aje mu a wajen. Muna zaune yau ne gobe, yau ne gobe ne, har mun yi wata 11 a gidan. Har ga Allah wata 11 da muka yi nan ba a cikin ba wanda aka koya mishi wani sana. Muna zanne kawai ana ba mu abinci da ruwa muna ci da sha. Yanzu ma yawanci suna shan wahala, ba san yadda za su yi da rayuwarsu ba. In cika alkawarin nan kowa zuciyan shi daban-daban ne. Mutanen nan fa su san cewa wallahi yawanci yanda sun fito wannan 95% duka sun zo ba makamansu ne. To ina makamai yake? Yana jejin ne. Yau wannan ya gudu, wannan gobe ya gudu, komandodin ma za su fara zamewa su tafi. A cikin yaran mu na yanzu wallahi fiye da mutum 100 sun koma jeji. Muddin mu ba cika mana alkawari ba, abun ba zai daɗi ba. Gaskiya har ga Allah kam rayuwa da mu ka duba yadda na rami na zama baki mana. Ni kam har ga Allah wallahi yanzu a hakan nan kam gwara mun jeji ma. Wallahi ni kam ba zan boya kowa ba, har ga Allah ni gwara mun jeji ma yanzu inda ina ganin wahalan nan. Azaba gashi mata da yara a gida ba mu san yadda za mu yi da su ba. Ba haka ba ne. So nawa ne suna shiga Sambisa ne? Wallahi suna shiga ba sa cin nasara. Sanda su da yaran mun nan ne da muka zo an haɗu an shiga, makamin da an fita da shi tun an fara yaƙin nan ba su samu ba. Akwai babban bindigan da suna ta ne bayan da ba su yi da su ba wanda muka ɗauka mu biyun nan an fita da shi. Akwai bindigogi manya-manya na kan mota yawanci an fita da shi. Da baba wanda mene ma APC wannan yawanci an ɗauka nawa ne aka cire. Motan hauzar ma nawa ne aka samu. Tare da yaran mu sun shiga sun je sun nuna musu duk aka fito da su.
Jama'an Borno, ni ne Abba Alhaji yake magana. Fitowar mu na farko ma ni ne wanda na jagorance kowa da kowa a wajen fitowar mu na muka fita. Mata da maza da yara mu 32 ne na gan ban manta ba. Saranan da muka yi muka dawo, muna so kasa mu ya samu lafiya, muna so duniyar mu yayi lafiya kalau, amma ba tsoro ne ya kawo mu ba. Ba wani tsoro, ba wani komai, wallahi muna cikin koshin lafiya, muna cikin ba wani damuwan da muke ciki lokacin da muna cikin daji. Ba tsoro ne ya kawo ba, amma yara musulmi ai dan uwan musulmi ne, ba wani bambanci, ba wani saɓani, tunda rashin sani ne ya aje mu a daji kuma mun tuba mun zo mun shiga cikin mutane mu. Yanzu haka kowane local government in ka je zaka gani wallahi wanda suka yi saranda suka dawo daji suna shan wahala. Wani a can in je ka kalle shi hankalin shi a kwance, ran shi komai shi normal yake tafiya, amma yau in ka je ka same shi yana cikin damuwa, hazarin shi zai ce gwara ma na koma dajin ba, tunda yanzu haka makon da suke zaune da sauransu. Yanzu haka ni da nake magana da bakina akwai shugabannin da nake magana da su a waya, muna magana da su. In masu turakin suna ji.